Wayewa shine ka bi Allah. An ɗauka ko ka ji ina cewa mu mutanen ƙauye ne, an ɗauka maka, aka ce maka ni ba ƙauye ne? An ce maka mu ƙauyawa ne? Eh, na kan faɗa a katu in ce mu mutanen ƙauye, ƴan uwana ƙauyawa, amma duk inda ka ganni ka ga na yi kama da ba ƙauye? To ai wannan aikin da muke yi wallahi shine wayewa. Mu zauna mu gaya wa kanmu Allah ya ce, Annabi ya ce, duk wani wayewa a duniya bayan wannan ne. Kuma dukkan sana'o'in da muke da shi a duniya, kowace sana'a bayan wannan sana'a ce, babu sana'a da ta kai wannan, don ita ce tabbas a duniya kuma ita ce tabbas a lahira. Shi sa ka ga da daɗi ba daɗi ba mu taɓa rabuwa da sana'ar ba. A kowane hali muke ba ma kyaman ka ce mana yan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. In za ka so mu akan haka ka so mu, idan za ka ƙi mu akan haka ka ƙi mu. Muna godiya da ƙiyayyar da aka ƙi mu don Allah. Wallahi muna tunƙaho da a ƙi mu don Allah akan wannan sana'ar. Ita muke so kuma tafi kowace sana'a a duniya, kuma da ita muke tunƙaho. Shi yasa baka taba ga mun batta ba. Kuma in dai muna raye, insha Allah ta'ala, babu ranar da za mu batta. In dai muna raye, insha Allah ta'ala, a kowane hali za mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, don mu a wurinmu shine wayewa. Kuma baka isa ka kalli idan muka ce waɗannan ƙauyawa ba ne, ka san ban yi kama da ba ƙauye ba. In kuma kana tinkahon karantarwar shine ƙauyanci, ka zo mu zauna gaba da gaba kai, ana gayyatan ka zo nan mu baje a koli, me kai na wayewa, mu me muka yi na ƙauyancin? In a duniyar ne, me kai a duniya da ka zama wayayye, mu ka zama ƙauyawa? In kina ga kin waye, me kika yi kika zama wayayya, mu ƙauyawa? Saboda kina fita tsirara shine kika waye? In haka ne sai mu ce menton ki ta ce akuya da tinkiya, don su ko dan fante ko pan ba sa sawa a jikinsu, tsirara suke fitowa. So da ka duk da ke tunanin wai tsiraici shine wayewa, sai mu ce to yanzu menton ki ita ce akuya da tinkiya da karya, kuma har yanzu baki iso su ba. Haba jama'a, ina muke zama ne? Me muke komawa ne a cikin al'umma ne? Ina addinin? Muna da shari'a ta Qur'ani da Sunna, muna ta koyi da wata hayaniya a duniya.